Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. So insha Allah za mu ci gaba na MySQL, wanda insha Allah za mu ci gaba da magana game da trigger, okay? To wanda wancan tutorial din muna kan yin trigger din, so mun yi amfani da before, so just kawai na ga bidiyon ya cika tsayi sosai, shi yasa ne yanke shi, yanzu za mu ci gaba. So yanzu za mu yi amfani da before insert, okay? Insert shi kamar yadda kuke gani, so ana amfani da shi ne kamar for example yanzu kun duba a nan za ga 1 2 3 4 5 6, na goge number 6. So musamman na goge shi saboda nuna muku by default, muku testing ku ga yadda abin yake, okay? So shi ana seta shi ne kawai already duk sa'ad da ka zo kai abin nan din MySQL, okay? Duk sa'ad da ka zo ka ƙara wani new user a cikin table ɗinka, so kai tsaye wurin wannan salary ɗin zai maka calculating ɗin shi kai tsaye. Misali mu ce so za mu ƙara wani customer guda ɗaya, za mu rinka biyan shi $20. So kai tsaye wannan zai calculating ya ce so for example idan aka biya ka na sati 40 ko kuma aka biya ka na sati kaza dai for example, so za ka samu complete total, za ka samu kaza. Kamar yadda muka za ga wannan muka ce idan aka biya shi dala 60 60 na sati 40, so kun ga adadin abin da zai samu nan a bidiyon mu na baya duk mun yi wannan, zai samu dala 2,400, okay? So by default kawai ba su kai zaka saita manually ba, kai tsaye kawai kasance cewa duk sa'ad da ka sa wani user, kai tsaye da kanshi zai saita kanshi da kanshi, okay? Zai maka calculating, ba sai ka tsaya walan buga calculator dai sauransu ba, okay? Nan za mu zo mu ce insert kamar yadda kuke gani za na wurin. In muka ce insert kamar yadda kuke gani, I'm sorry, wai na ce insert ko ba, okay? So za mu zo mu creating ne sabon triggers ne, okay? So yanzu idan muka dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, okay, bari dan yi refreshing. So in muka dawo daga nan za ga trigger na farko nan, okay? So bari mu gani yanzu idan na zo wurin table ɗin nan nawa mai suna employees, ko ina yake ma? So ga nan employees, okay? In na zo employees kamar yadda kuke na buɗe shi, zan buɗe wurin triggers din, ga nan kamar yadda kuke gani triggers. In na buɗe shi kamar yadda kuke gani, ga nan before weekly pay update na wancan bidiyon da muka kira. So wanda insha Allah yanzu za mu creating sabon trigger, inda za mu zo daga nan kamar yadda kuke za mu zo mu ce create, okay? In muka ce create kamar yadda kuke gani za nan wurin, bayan mun ce create kamar yadda kuke za mu zo mu ce trigger, okay? Create trigger kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu bashi, ba zan bashi suna irin title din bidiyon ni dai, but amma kai zaka iya bashi sunan da ya ma yanzu a nan wurin. Ba zan zo in ce before, okay? In na ce before kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, for example before, okay, bari in zo in saka underscore, sai in zo in ce weekly, before weekly, okay, pay, before weekly pay kamar yadda kuke gani. So zan zo in ce insert, okay? Insert kamar yadda kuke gani, before weekly pay insert. So in zan dawo daga nan kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce for example, bari in gani, bari in zo in ce before, okay? In na ce before kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, I'm sorry, bari in gyara before, okay? I'm sorry, bari mu gani before, okay. So sai ka zo ka saka insert, okay? So before insert, in ba ku manta ba wancan bidiyon mun yi magana ne kawai game da before. Yanzu za mu ce za mu hada da insert, okay? Before insert kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce on. In muka ce on kamar yadda kuke gani za nan, sai mu zo mu ce employees, okay? So ba sai mu saka table name din namu, table name din mu shine employees ko. So yanzu abin da muke nufi, mu seta ya seta mana before insert a wannan table din namu na employees, okay? Sai mu zo mu ce for, za mu zo mu ce for each row, okay? Ma'ana a dukkan rows din muke so ya seta mana su, okay? So kamar yadda kuke gani zanen muka saka for each rows, yanzu a nan wurin za mu zo mu ce set, okay? In muka ce set kamar yadda kuke gani, za mu zo mu ce new, set new, sai mu zo mu ce dot, bari mu gani, bari mu ce salary, okay? Salary kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani za nan za mu zo daga sai mu zo mu ce equals to, sai mu buɗe parenthesis, okay? Muka buɗe parenthesis kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce new, okay? In muka ce new kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bari mu gani new, okay? Na ce new kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bari in zo in saka dot, okay? Sai in zo in ce weekly pay kenan ko, okay? So bari in zo in ce weekly pay, okay? Weekly pay, okay? Bari mu gani weekly underscore, I'm sorry, underscore, bari mu ce pay, okay? Weekly pay. So game da kuke gani abinda muke nufi a nan wurin, mun ce seta mana new a salary, ma'ana da zarar mun dora wani abin nan, mun dora sabo, so ya zo da zarar mun dora sabon ma'aikaci, so ya seta mana shi new a salary ɗin nan, okay? Salary din ne kasance cewa ya seta mana shi by default. So ga nan muka ce new weekly pay, ga mace kuke gani zanan, bari mu ce times, okay? In muka yi times kamar yadda kuke gani, for example sai mu zo mu ce bari for example in ce 40. Ma'ana kun san me muke nufi a nan? Duk sa'ad da muka zo muka saka wani sabo, muka saka weekly kamar yadda kuke gani, muka ce for example za mu rinka biyan wannan ma'aikaci $20. So by default kawai, by default ya mana times din shi 40, ma'ana ya mana times, ya mana calculating, ya fitar mana da amsa nawa zai samu a sati 40. Wannan dala 20 20 din so 40 aka linka ta, ma'ana na sati 40 nawa za ta samu, kai tsaye zai rubuta maka a nan kamar yadda waɗannan dai suke yanzu a nan wurin. Okay, so wannan shine kamar yadda kuke gani. So yanzu bari mu dawo daga nan wurin. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bari mu dan saka semicolon. Okay, so yanzu bari mu zo mu executing. Idan muka executing, za ga nan create trigger menene before waye waye dai sauran successful. Ga nan yanzu ya creating, wanda yanzu idan muka dawo daga nan wurin muka refreshing, za ga cewa ga nan in ka duba wurin trigger ɗin nan, kamar yadda kuke gani, ga nan before weekly pay insert, ga nan lafiya lau ya setu. Okay, so yanzu abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, bayan mun saita wannan, za mu zo mu dan goge wannan kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce insert. Okay, so I'm sorry, kamun nan bari in zo mu fara cewa select. Okay, select, bari mu gani, sai in zo in ce select all from, sai in zo in ce employees. Okay, so yanzu na executing, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa wannan number 6 din dama ba shi, so musamman na goge shi already. Yanzu zan zo in sake saita shi mu gani. So zan zo in sake saita wannan number 6 din domin wa abin nan din shi. Okay, zan dawo da shi. So wanda idan muka dawo da shi, by default idan muka ce dala 20 za mu rinka biyan shi, kai tsaye wannan yanzu zai linka mana shine automatically, bayan mun tsaya sai tashi manually ba. Okay, so shine dai. Okay, so kamar kuke ganin za a nan lafiya lau ne. Garin da daga nan, kamar kuke ganin, zo in ce insert. Okay, wannan duk mun yi a baya. Okay, insert. Idan ce insert, kamar kuke gani yanzu a nan wurin, I'm sorry, so insert into. Okay, insert into, kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka saka table name ɗinka employees. Wannan da mun yi shi a tutorial ɗin ba, just ba sai mun tsaya ɓata lokaci ba. Zan zo in ce values. Idan na ce values, kamar yadda kuke, zan buɗe parenthesis. So zan zo in seta ID ɗin shi shine 6. Okay, ga nan ko ID, customer ID shine number 6. Okay, yanzu zamu dawo daga nan, sai mu zo mu buɗe quotation mark, sai mu saka first name. First name, bari in zo in ce, bari mu gani, bari in zo in ce Isma, ko kuma bari mu gani, bari in zo in ce Isa. Okay, for example first name ɗin shi Isa. Okay, na ce Isa kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin Isa. Bari mu gani, sai in zo in dan buɗe wannan, sai in zo in sake buɗe quotation mark. Bari mu saka last name. Okay, Isa Bala ko for example. Okay, bari mu bar last name Bala. Okay, so yanzu bari mu dawo daga wurin mu buɗe. So yanzu mun saita first name, last name, sai weekly pay. For example za mu ce so za mu rinka biyan shi $20 duk wata, I'm sorry, duk sati za mu rinka biyan shi $20. So sai nan wurin wannan, kamar yadda kuke gani, salary. So salary by default za mu bar shi ne a null. Okay, za mu ce null. Okay, muka saita shi a null kamar yadda kuke gani. So abin da yasa za mu bar salary a null saboda so muke yi a duk sa'ad da user ya zo ya biya dala 20, by default MySQL za ta calculating ta ce so idan har aka biya shi wannan dala 20 din so 40, misali na sati 40, ga adadin abin da zai samu. So shi yasa za mu bar shi a null kamar yadda kuke gani. So idan muka bar shi a null kamar yadda kuke gani, za mu dawo daga nan, sai mu zo mu saita job. Okay, so job, bari mu gani, job bari mu bar shi a cook. Okay, bari mu ce cook. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne. Yanzu bari in dawo daga nan in saka comma. Okay, so yanzu a nan wurin sai in zo in ce, bari mu gani. Okay, bari mu gani yanzu a nan wurin kamar yadda kuke gani. Bari in dawo daga nan wurin, sai in zo in ce, bari mu gani, sai in zo in sake buɗe wannan. Okay, so bari in zo in sake buɗe quotation mark. I'm sorry, yes, ina buɗe quotation mark. Yanzu bari mu saita date. Okay, so bari mu zo mu ce ranar 20 ga wata 2023. Okay guys, so bari mu gani, 11 ga wata. So bari mu ci 6 ga wata. Okay, so already dama mun abin nan. Okay, so yanzu ID bari mu zo mu bar shi a 5. Okay, so kamun nan bari in dawo daga nan wurin. Okay, I'm sorry, kai na yi mantuwa, bari in fito a nan wurin. Okay, so sai mun fito wajen quotation mark ɗin mun saka comma. So supervisor ID yanzu zamu saita ko, so bari mu bar shi a 5. Okay, so sauran dama by default duka a 5 suke. Okay guys, to idan ka saita wannan kamar ta wajen ganin za na wurin, yanzu bari in zo in saka semicolon. Okay guys, yanzu saka semicolon. So yanzu bari in zo in ce insert. Okay, so kamar ta kuke ganin za a nan successful, za ga cewa gayi nan lafiya lau, successful, cikin nasara. Gayi nan Isa Bala number 6, kamar ta kuke gani, Isa Bala za mu rinka biyan shi dala 20. So by default kai tsaye kawai automatically MySQL ta ce idan har muka biya shi dala 40, dala 20 so 40 na sati 40, in dai ya samu nasarar samun wannan dala 40 so 40 a sati, misali muka biya shi so ɗaya, so biyu, satin farko, sati biyu, har zuwa na 40 dai for example, so duka zai samu dala 800. Okay, so wannan kawai ni ina muku example ne. Zaka iya zauna ka ce to for example idan wata wata kuke biyan ma'aikatan ku albashi a cikin database ɗin da kamfani suka kira ka kirkira, for example a matsayin ka na ma'aikaci, za su iya ce maka to mu duk wata wata muke so mu rinka ba da kuɗi, amma me muna son mu ga adadin nawa ma'aikatan mu suke kwasa a shekara.
Duk shekara da zaran mun gama biyan, da zaran ƙarshen shekara ya zamu muna so mu ga adadin nawa suke kwasa. To kai zaka zauna ka lissafa ka ce so idan duk wata muna da kwana 30, so 30 a linka ta so 12, wata muna da 12 ne ko? Sai kai calculating ka ga kwana nawa ne, kawai sai ka sai tashi ana wurin. So kai tsaye zai rinka aunawa, okay? So dan kawai dai example nake muku kamar yadda kuke gani. So ga nan dai, okay? So wannan shine dai kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. Wannan shine game da wannan kamar yadda kuke gani. So yanzu abin da za mu yi, bari in ƙara baku another example, wanda kuma yanzu a wannan example din za mu yi magana ne game da wannan me yake da suna. So za mu yi magana ne game da for, za mu yi magana ne game da after, okay? So after, okay, mun yi magana game da before. Yanzu mun yi before, mun yi before insert, yanzu za mu zo mu yi after, okay? So shi kuma wannan after din kamar yadda kuke gani za a nan wurin, bari mu gani domin muku example. Ina ganin sai mai creating sabon table fa wurin ba da example din nan. Employees din nan ba zai mana yadda muke so complete ba, okay? So za mu zo daga nan mu zo mu ce create. Bidiyon ne dai zai yi tsayi sosai, da ba na sani shi ma, okay? Bari mu zo mu ce create kamar yadda kuke gani. Idan na ce create table kamar yadda kuke gani yanzu anan, create table, okay guys, in na ce create table kamar yadda kuke gani yanzu anan wurin, so bari in ba shi suna. For example, bari in ce expenses, okay? So bari in ce s, bari mu gani, bari mu ba shi suna expenses, okay? Expenses ma'ana kamar irin mu ce kuɗaɗe haka ko, okay? Just ko ma dai bari mu sa da Hausa ne mu ce kuɗaɗe ko kuwa expenses. Bari mu bashi haka expenses ko kuma haka ake rubuta ta. Just ga dai ne expenses. Yanzu bari mu zo mu bude parenthesis. In muka bude parenthesis yanzu a nan wurin, bari mu fito a nan wurin kamar yadda kuke gani, mu saka semicolon. So yanzu bari mu dawo daga nan wurin, bari mu ga me da me ya kamata mu seta. Bari mu zo mu ce expense, for example expense ID. Bari mu fara saita ID, expense ID kamar yadda kuke gani. In muka saka expense ID yanzu a wurin, sai mu zo mu ce, for example, bari mu zo mu ce expense, okay? Bari mu sake saita expense kamar yadda kuke gani. So in muka saita expense kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce name, okay? Expense name, okay? Name, expense name, okay? In muka saita expense name kamar yadda kuke gani yanzu a wurin, za mu dawo daga nan sai mu zo mu ce expense, okay? In muka ce expense kamar yadda kuke gani, sai mu ce ta total, okay? Expense total. Bari mu zo mu ce total, okay? Expense total kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. So yanzu lafiya lau ne. Yanzu bari mu dawo daga nan wurin. Shi wannan expense ID already za mu bar shi a integer ne, int, okay? By data type nashi kenan. In muka ce int kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bari mu seta mishi primary key ma. So wannan dai duka ba abin da ban yi ba a baya, okay? Primary key just mun yi wannan a bidiyon mu na baya. So lafiya lau ne dai, okay guys? Har su primary key ɗin nan tarkace ba abin da ba mu yi ba, okay? So nan kuma bari mu zo mu saita shi a varchar, okay? Bari mu zo mu ce varchar, okay? Varchar, bari mu bar shi a character. For example, shi wannan bari expense name, bari mu ce kila character 50, for example 50 character, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wuri, idan muka saita 50 character, so yanzu lafiya lau ne. Yanzu wannan shi kuma total, bari mu zo mu amfani da decimal, okay? In muka ce decimal kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bari mu gani decimal, okay? Sorry, bari in gyara decimal, okay? In na ce decimal kamar yadda kuke gani, shi kuma bari mu bar shi a 10 digits. For example, bari mu ce 10 digit number, bari mu sa da 2, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, ina ga haka dai yayi wannan. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, yanzu bari mu zo mu executing wannan table. Kamun nan bari mu dawo daga nan wurin, mu zo mu ce select all. Bari mu zo mu ce select, okay? Muka ce select kamar yadda kuke gani, za mu zo mu ce select all, sai mu zo mu ce from, select all from, sai mu zo mu saka sunan table name din namu, shine expense ko? Za mu zo mu ce expenses, okay? Expenses, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, zarar mun saka shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne. Bari mu saka semicolon. So yanzu bari mu zo mu executing ku gani. Okay guys, so idan muka executing, za ga yana successful. Yanzu ya mana creating din table mai suna expenses, ga yana ya ba mu su kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin kamar haka. So yanzu bari zo mu saita musu rows, okay? So abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, za mu dawo daga mu goge nan, sai mu zo mu ce insert, okay? In muka ce insert kamar yadda kuke gani, bari mu gani, bari mu zo mu ce insert, bari mu gani insert, okay? Insert into kamar yadda kuke, sai mu saka table name din shine expenses ko? Bari mu zo mu ce expenses, okay? Insert into expenses kamar yadda kuke gani. So yanzu bari mu dawo daga nan wurin, sai mu zo mu ce value, okay? Muka ce values kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, values, okay? So za mu dawo daga nan wurin, sai mu zo mu buɗe wannan, bari mu zo mu buɗe semicolon, okay? So bari mu ɗan yi comma. So bari mu sake dawo daga nan wurin, shi ma mu ƙara buɗe wani. Okay guys, I'm sorry.
Okay, so bari mu sake buɗe wani semicolon ɗin, shi ma mu saka mishi comma. So ina ganin abubuwa da biyu yayi, ina ganin. Okay, ina ma comma? Okay, so bari mu gani. Bari mu saka uku mu gani. So tunda su uku ne ko akwai name, ID, wani tarkace dai da waye. Okay, so yanzu lafiya lau ne wannan. Shi ko kawai tunda shi ne n, bari mu sa mishi semicolon. Okay, so abinda za ka yi kawai yanzu a nan wurin, za mu dawo daga nan sai mu zo mu ce 1 ID kenan. Wannan shine ID number 1, for example. So mun saka ID din wannan. Okay guys, bari in gyara. Okay, so ID din shi shine number 1. Okay, so sai wannan din shi kuma bari mu gani. Okay, so bari mu zo mu buɗe wannan, sai mu zo mu ce salary. Okay, so a wurin expense name kuma bari mu zo mu ce kamar yadda kuke gani, bari mu zo mu ce for example salaries. Okay, bari mu zo mu ce salaries, bari mu gani, bari mu zo mu ce salaries. Okay, so lafiya lau ne wannan. So ina ganin sai wannan amount na total. So bari total duk zamu bar shi a zero ne, saboda by default MySQL muke so ta mana total din. Okay, MySQL muke so ta fitar mana da total din, for example. Okay, so idan muka saita wannan kamar yadda kuke gani, to zamu zo mu saita wannan 2. So shi ma 2, bari mu gani, bari mu shi ma for example mu zo mu ce shi kuma bari mu zo mu ce supplies. Okay, so bari mu gani, bari mu buɗe wannan. Okay, so bari mu ga wannan, bari mu zo mu ce so, okay, supplies. Okay, so bari mu bar wannan haka, supplies. Okay, so wannan ma lafiya lau ne. So bayan mun sa shi kamar haka, shi ma dai by default za mu zo mu saita shi a 0, for example. So bari mu zo mu ce 0. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne. Bari in dawo daga nan in buɗe shi kuma ID wannan number 3, comma. Okay, so shi kuma bari mu sa mai suna thesis kawai, mu bar shi a haka, mu bar shi a test kawai. Okay, so bari mu gani, bari mu zo mu ce test. Okay, bari mu gani test. Okay, in muka ce test kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so yanzu lafiya lau ne. Bari mu dawo daga nan wurin, sai mu zo mu saka comma. In muka saka comma kamar yadda kuke gani, so shi ma dai bari mu bar shi a zero. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne. So za mu zo mu executing wannan, wanda bayan mun yi executing wannan za ga default, by default ga nan duka sun riga da sun hau. Okay, so abin da za mu yanzu a nan, za mu zo mu updating na wannan table mai suna expenses, ma'ana za mu saka, za mu seta shi. Okay, za mu saita shi, za mu yi amfani da sum. Okay, din mun yi amfani game da mun muku jawabi game da wannan sums din, inda sum na ce muku kamar irin ka fitar da total din wani abu ne haka, sums. Okay, so za mu zo daga nan sai mu zo mu ce up. Okay, za mu zo mu ce update, za mu yi linking din shi ne da table din mu na wannan me yake da suna employees. So wurin salary din nan za mu zo mu fitar da sums din duka total abin da ke cikin wannan table din, za mu fitar da sums din shi a cikin wannan expenses din ne. Okay, kamar yadda kuke ganin za mu zo daga nan wurin sai mu zo mu ce update. In muka ce update kamar sai mu zo mu saka table name din shine expense. Okay, za mu zo mu ce expenses. Okay, expense, bari mu gani expenses. Okay, so idan muka saka shi kamar yadda kuke gani, wannan shine table name din namu kamar yadda kuke gani, expenses. Okay, so kamar yadda kuke gani za nan zamu dawo daga nan wurin sai mu zo mu ce set. Okay, muka ce set kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. Okay guys, set. Okay, muka ce set kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce expenses. Okay, bari mu gani set, bari mu gani set expense. Okay, expense ID. Okay, I'm sorry, expense total kai, bari mu gani shi zamu seta. So set expense, bari mu gani total. Okay, expense total da muka bude ga nan. So set expense total yanzu zamu yi linking din shi da wannan din mu ne, okay, da database din mu ne na employees, for example. Okay, so zamu dawo daga nan muka ce set expense total, zamu zo mu ce equals to. In muka ce equals to kamar yadda kuke gani, zamu zo daga nan mu bude parenthesis. In muka bude parenthesis, zamu zo mu ce for example select. Okay, zamu zo mu ce select kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce sum. Okay, select sum kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu sake bude wannan, sai mu ce salary. Okay, so salary. Okay guys, bari mu gani salary. Okay, salary kamar yadda kuke gani, in muka saita salary, so wannan table ne, wannan column din namu na salary, so za mu abin nan din shi, za mu saita shi yanzu a wurin salary, sai mu zo mu ce from, faɗi daga inda yake, so from employees ko. So za mu zo mu ce from, sai mu zo mu ce employee, sunan table din ko. So kamar yadda kuke gani, za mu yi linking din shi, ma'ana duk wani total sums, duka kuɗaɗen da ke kan ciki, wancan ya samu $80, $100 da kaza a cikin shekara, wancan ya samu kaza a shekara, complete total muna so mu ga shi ne a nan wurin total expense din nan. Okay, expense total din nan anan muke so mu gan shi. Okay, so zaran ka saita wannan kamar yadda kuke gani, zaka kai kasa. Idan kai kasa kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, to zaka zo ka ce where. Okay, idan ka ce where kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, sai ka zo ka ce expense name. Okay, so sai mu zo mu ce s, bari mu gani, za mu zo mu ce expense. Okay, bari mu gani expense, bari mu gani expense.
Expense, bari mu saka underscore, sai mu zo mu ce name, okay? Expense name kamar yadda kuke gani. So zarar mun saka kamar haka, za mu zo mu ce equals to. Muka ce equals to kamar yadda kuke gani za nan wurin, so sai mu zo mu ce salaries, okay? So bari mu buɗe quotation mark, okay guys? Sai mu zo mu ce salary. Okay, so kamar yadda kuke gani za nan wurin, lafiya lau ne, salaries, okay? So idan muka saita shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin kamar haka, muka rubuta salaries yanzu a nan wurin, so za mu zo mu saka wannan, okay? In muka saka semicolon, okay guys, yes. So bayan mun saka semicolon, so yanzu za mu dawo daga nan, sai mu zo mu ce select, okay? Select kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce all, select all, sai mu zo mu ce from, select all from, sai mu ce expense, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, lafiya lau ne, shine table name din mu ko wannan wanda muka kirkira yanzu, expense. Bari mu zo mu ce expense, okay? Muka seta kamar yadda kuke gani, select all from expenses kamar yadda kuke gani. So yanzu lafiya lau ne. So kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin muna executing, bari mu gani yanzu. Bari idan muka executing, za ka ga successful, duka complete, duka kuɗaɗen da wannan mutanen suka samu a shekara shine ya zo mana dala 6,558, okay? Dala 6,558 total duka kuɗaɗen da duka waɗannan user ɗin da suke cikin table ɗin employees complete ɗinsu, kuɗin da suka samu a shekarar nan gabaki ɗaya, kuɗin da muka biya a ma'aikatan mu albashi a wannan shekara, for example. So mun biya su dala 6,800 558. Wannan shine duka total ɗin kuɗin kamar yadda kuke gani. So wannan dai shine kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. So bayan mun yi wannan kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne dai, okay? So wannan shine kamar yadda kuke gani, shine yadda ake amfani da wannan dai, okay? So kamar yadda kuke gani, bayan ka seta wannan kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so yanzu zamu zo mu creating trigger, okay? So wannan kamar yadda kuke gani da na gaya muku, shi wannan dama kamar yadda na gaya muku, za mu yi magana ne game da wannan after, okay? Mun gama before ne, za mu shiga after, okay? So yanzu mun setting wannan kamar yadda kuke gani successful, mun ga adadin duka kuɗin. So yanzu zan zo daga nan sai yanzu creating triggers, okay? So shi wannan triggers din na after ne, ma'ana irin idan na deleting, da zarar na deleting kai tsaye za mu ga kuɗin ya ragu a nan, okay? Kamar for example za mu yi amfani da delete da waye update kamar yadda kuke gani. Idan muka yi deleting, muka goge kuɗin wani users for example, ko wani abu, muka cire, rage, muka rage yawan mutane, to za mu ga kuɗin ya ragu a nan wurin. Haka zalika idan muka ƙara yawan mutane again, duka za mu yi amfani da after, za mu ga yawan kuɗin ya ƙara a nan wurin. So shine abin da za mu yi, okay? So kamar yadda kuke gani za nan, za mu zo daga nan sai mu zo mu create trigger, okay? Za mu zo mu ce create, okay? Muka ce create kamar yadda kuke gani, za mu zo mu ce trigger, okay? Create trigger kamar yadda kuke gani. Idan muka ce create trigger kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce after, okay? In na ce after, wannan zan bashi title din sunan dai abin da zamu yi ne yanzu. Just kawai kai zaka iya bashi sunan da ya ma an kana so, salary, okay? Salary kamar yadda kuke gani, sai yanzu in ce salary, bari in ce delete for example. Kamar for example bari mu fara da delete. For example idan muka zo muka rage yawan wani, for example delete, okay? In muka yi deleting din wani a cikin wannan users din, a cikin wannan customer namu, muka yi minus din shi, maybe muka cire shi daga jerin ma'aikatan mu, so abinda za mu rinka biya a shekara for example zai ragu a nan wurin, shine zai nuna mana, okay? So wannan trigger din abinda zai mana kenan shine zaka yi amfani da after, okay? So domin sai ta wannan ga nan zaka ce after. A wancan mun yi amfani da before, ba ku manta ba. Za mu zo mu ce after delete, okay? In ka saka after delete kamar yadda kuke ganin za nan wurin, sai ka zo ka ce on, after delete on, sai ka saka table name ɗinka shine employees ko? Alhamdulillah, okay? So idan ka saka employees kamar yadda kuke ganin za nan wurin, to zaka zo ka ce for each rows, okay? So ba wani rows ɗaya muke so ba, da yawa, duka rows ɗin da suke ciki, for each rows, ma'ana duk rows ɗin da muka goge kai tsaye kuɗin muna so ya ragu a nan, okay? For each rows kamar yadda kuke gani, sai mu dawo daga nan kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce update, okay? Bari mu gani, za mu zo mu ce update, okay? In muka ce update kamar yadda kuke gani yanzu a nan, sai mu zo mu ce s, bari mu gani expense, okay? Bari mu gani expense, okay? Expense total, okay? Ko kuma bari mu gani expense, I'm sorry, update expense, bari mu gani expense. So bari mu ce name, okay? Update expense name kamar yadda kuke gani. In muka saka update expense name kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so za mu ba da space, sai mu zo mu ce equals to, okay? Sai mu zo mu buɗe quotation mark, okay? I'm sorry, bari mu buɗe ta. So sai mu zo mu saka salaries ɗin nan, okay? Ga nan ko ina ne salaries, okay? So bari mu zo mu ce salaries, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, lafiya lau ne. So bayan ka saka wannan kamar yadda kuke gani a nan, zaka zo ka saka semicolon, okay? Idan ka saka semicolon, so yanzu lafiya lau ne, okay guys? So normal ne dai, okay? I'm sorry, bari mu gani ma dai salaries, okay guys, I'm sorry. So okay, na ɗan yi mantuwa ne a nan wurin, but amma bari mu gani, bari za mu gyara mantuwan, okay?
So na yi mantuwa, bari mu goge nan wurin, bari mu goge shi, update expense. So just kun sa abin ne na kai na gaskiya na daɗe ban ba, kawai dai rigima ne na ce so bari mu gani in nuna mu, saboda ina son complete duk abin da ya kamata mai amfani ne in nuna muku shi. Okay, so update expense kamar yadda kuke gani. So haka zaka bar nan wurin, ina ganin su yawa. So sai mu zo mu seta expense total, salaries da dai sauransu. Okay, so bari mu gani, za mu zo mu ce set. Okay, in muka ce set kamar yadda kuke gani za nan wurin, sai mu zo mu ce expense. Okay, set expense. Okay, in na ce set expense kamar yadda kuke gani, so zan saka expense total. Okay, set expense, set expense. Bari mu gani, bari mu zo mu ce total. Okay, wannan expense total namu kenan. So kamar kuke gani, set expense total, za mu zo mu ce equals to. In muka ce equals to, sai mu zo mu ce expense. Okay, bari mu gani, expense equals to expense. Yanzu za mu saka expense name. Okay, equals to expense name kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, okay, I'm sorry, duka total ne. Okay, total. Kai, ya abin ne yake kai? So bari dai mu rusa, mun yi kunu ma ya ba mu error. So just ba ruwan mu. Okay, za mu zo mu ce minus all dai, ina ganin a nan wurin za mu zo mu ce minus all na tsoho za ka saka. Okay, minus all. Okay, I'm sorry, minus all. Okay, minus all kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka saka dot salary. Okay, minus all dot salary. Okay, so minus all dot salary kamar yadda kuke gani. So ma'ana a duk sa'ad da muka goge wani user a cikin table din mu, a duk sa'ad da muka goge wani user, muka cire, I'm sorry, muka cire wani, wa yake da suna, customer, I'm sorry, ma'aikacin mu guda ɗaya muka cire shi, so ya mana minus a cikin wannan abun din na salaries. Okay, so kamar yadda kuke mana minus kamar yadda kuke gani a expense total muga ya ragu kai tsaye. Okay, so kamar yadda kuke gani za mu bayan mun saka shi kamar haka ɗin nan, za mu dawo daga nan sai mu zo mu ce where. Okay, in muka zo daga nan muka zo muka ce where kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce, bari mu gani, where, I'm sorry, bari in gyara wannan. Okay, where expense name. Okay, bari mu gani, where, sai mu zo mu ce expense, okay, name. Okay, in muka saka where expense name kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce equals to. Idan muka ce equals to kamar yadda kuke gani za nan, sai mu zo mu buɗe quotation mark, I'm sorry, bari mu buɗe quotation mark, sai mu ce salaries. Okay, bari mu ce salary. Okay, idan muka ce tashi kamar yadda kuke gani, salary, I'm sorry, bari in gyara, salaries kamar yadda kuke gani. So lafiya lau ne. Yanzu a nan wurin zamu zo mu saka semicolon. Okay guys, so bari mu gani dai. So akwai inda muka dan samu matsala, so na daɗe ban bane ba dai. Okay, expense total, expense. So kun gani dai, bari mu executing mu ga ya babu matsala. To kuma ya bar mu mun wuce, so ina ga mun yi daidai. Bari mu, wow, successful. So kamar yadda kuke gani yanzu anan successful mun creating trigger kamar yadda kuke gani yayi creating lafiya lau, ba mu samu matsala ba. So na daɗe ban bane. Yanzu bari mu dawo daga nan wurin mu zo mu refreshing schemas. So za ku ga gayi nan kamar yadda kuke gani yanzu ya fito a nan wurin. Gayi nan kamar yadda kuke gani, after salary of delete. Gayi nan kamar yadda kuke gani sunan da muka bashi. So normal ne yanzu a nan wurin. Bayan wannan kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so za mu dawo daga nan wurin sai mu zo mu yi select all from tables ɗin mu. Okay, I'm sorry, bari mu gani, bari mu deleting. So za mu zo mu ce select. Okay, za mu zo mu ce select. Idan muka select kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce all, select all from employees. Okay, so select all from employees. Yanzu idan muka executing, za ku ga employees ɗinmu na lafiya lau. So yanzu bari mu try removing user guda ɗaya. Misali mu kori customer mu guda ɗaya, mu ce so mun kore shi, maybe kamar wannan Musa Yahaya ɗin nan, mu ce kai, wannan bai iya girki ba sosai ko kuma bai iya aiki ba sosai, for example, just, I'm sorry, na ce so misali dai mu ce bai iya aiki ba sosai irin aikin da yake mana, bari mu kora shi mu ma samu kuɗin da muke biya a shekara ya ragu. Okay, so zamu dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. In muka dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, yanzu a nan wurin zamu zo a nan wurin, so zamu zo mu ce delete. Okay, zamu zo mu ce delete. Okay, in muka ce delete kamar yadda kuke gani yanzu a nan, zamu zo mu ce from, delete from, sai mu zo mu ce employees. Okay, delete from employees kamar yadda kuke gani yanzu a nan, sai mu zo mu saka where, bari mu ce where, bari mu gani, bari mu ce where employees ID kamar yadda kuke gani, where employees ID kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce equals to, I'm sorry, ina equals to. Okay, so in ka saka equals to kamar yadda kuke gani za sai ka saka number wannan employees din, okay, da kake so ka cire. Okay, sorry, equals to. Okay, so wannan nan Musa Yahaya ne ko number shi 3 ne, ga yana kamar yadda kuke gani. So ina bari mu saka, ko kuma bari mu sake kora wannan wanda muka sa mai $20 ɗin nan. Okay, so bari mu kora wannan, gashi nan ID din shi number 6 ko. To ban mu wancan haƙuri ta juyo kan wannan. Okay, so kamar yadda kuke ganin za a nan lafiya lau ne. Zaran ka sai tashi kamar haka, yanzu abin da zaka yi za a nan wurin, Zaka zo a nan wurin, sai ka zo ka abin nan, okay. So yanzu a nan wurin zaka zo wurin select all din nan, kai tsaye zaka saka select all from expense ne, okay, saboda a expense muke so mu ga abin da ke faruwa, okay. Yanzu bari mu zo mu ce expense mu gani a ta nan ko expense. So kamun mu cire, saboda ina son ku fahimci abin da kyau, kamun mu cire bari mu ga mu wani game ku gani, okay. Bari mu buga wani game a nan wurin. Bari mu fara nuna muku ainihin adadin amount ɗin da ke cikin expense table ɗin na expense. Bari mu cutting wannan rubutun. In kun duba za ga expense muna da abin da muke biya a shekara yanzu, tunda ba mu kori ma'aikaci kuɗewa, ya kai dala 650, dala 6,558 ko. So yanzu bari mu zo mu deleting user guda ɗaya, for example, ga yanayin da muka rubuta. So bari mu zo mu deleting ɗin wannan number 6 ɗin, baga kuɗin zai ragu. Yanzu idan muka deleting muka abu, wow, za ga cewa yanzu already idan muka kori wancan mun samu sassauci, zai dawo dala 5,758 abinda za mu rinka biyan ma'aikatanmu, saboda mai mun riga da mun kori wancan guda ɗayan, okay. Mun riga da mun kori wancan bawan Allah, okay. So wannan dai shine kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. Wannan dai shine game da before, okay guys. Wannan shine game da before a wannan, okay. So bayan nan kuma akwai wannan, akwai after update, okay. So akwai after update. Ina ganin so just abin ne yawa, bidiyon ya yi tsayi sosai. So ina tunani da yawa ko da ba ku kawai ku je ku yi searching a Google da dai sauran, sai ku karasa sauran, okay. So akwai after update bayan wannan, sannan akwai update, okay. So shine dai, okay guys. So amma dai ina ganin duka duka nan zamu ka ƙarshen wannan bidiyo, saboda bidiyo ya kai minti 30. Just yadda dai kuka ga ana wannan, yadda kuka ga nayi wannan, kamar yadda kuke gani yadda na saka wannan, kusan duk abin iri ɗaya ne, haka za ku saita shi. Bayan update akwai after update da dai sauransu, okay. So shine dai, okay guys. So ina ganin za mu rufe bidiyon nan a nan wurin because mun yi abin nan da yawa, okay. Amma kamun nan ina ganin ko mu nuna muku after update din. So bidiyon ne yayi tsayi sosai gaskiya, ba kaɗan ba, okay guys. So after update a employee. So bari mu gani, bari mu sa creating sabon trigger mai suna after update kawai, sai mu nuna muku, okay. So da na so abin nan ne dai, okay guys. Kai, okay, a ga na rufe MySQL din, bari sake buɗe ta, okay. So lafiya launi, I'm sorry, bari saka password ɗina. Na ƙagu da in gama bidiyon ne gaba ɗaya, na ga yayi tsayi sosai. Okay, so ga yadda kamar yadda kuke gani yanzu ya sake buɗewa. So yanzu zamu dawo daga nan, kamar yadda zamu zo mu ce create, okay. In muka ce create, kamar yadda kuke gani, zamu zo mu ce create trigger, zamu sake creating sabon trigger, okay. Zamu zo mu ce create trigger, kamar yadda kuke gani, zamu zo mu ce after, okay, create trigger. Hi, bidiyon fa yayi minti 30. Just za mu yanke wannan bidiyo a nan wurin, za mu haɗe a bidiyo na gaba. Ban son in ga bidiyo yana tsayi irin wannan, okay.